Daga shedkwatar rundunar Hisba ta jihar Kano, rundunar ce ta cika hannunta da wani ɗa a daidaita sahu da ya daɗe yana awon gaba da wata yarinya. Wannan ɗan adaidaita sahu da ya daɗe yana ɗaukan wannan yarinya suna sheƙe ayarsu a unguwar Bubbugaji, yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Yayin da al'amarin ya kai har ita wannan yarinya ta sami juna biyu. Malam Haruna Ibn Sina, babban kwamandan Hisba na jihar Kano ne ya shaida haka gaban 'yan jarida.
Ita wannan yarinyar mahaifiyarta tana nan, mahaifinta yana nan, amma saurayin mai sana'ar a daidaita sahu zai zo har gida. Ƙarya take musu, sakacin iyayen ne, za dai su batta ya ɗauke ta. In ya tafi da ita ya gama abubuwan da yake yi, sai ya sake dawo da ita. Har jama'ar unguwar suka farga da irin wannan abin inda ake kai yarinyar. Aka bi, aka bi, aka bi, har aka ci karo da su. Yau ya zama sun zo hannu, ga su an kawo mana su yanzu a nan hukumar Hizba. Iyayen yaran, dole ku riƙa sa wallahi ido akan yarinya in ta kai munzalin buƙatar aure, kuma kika ga ko kaga wani matashi ko wata yana zuwa wajenta, to a sa ido. Da gaske ne, turo mana iyayenta. Sannan zance za a yi na hakika, a yi ƙoƙari a yi ido na ganin ido. Dole mu ja hankalin al'umma ko mu san da cewa wannan abun wallahi sai an tashi an sa ido.